A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan an sha ruwa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya karɓi ibadunmu, ya gafarta mana kusakuranmu, ya ji kan magabatanmu, ya sanya mu cikin ‘yantattun bayi a cikin wannan wata mai albarka. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, kafin na shiga zuwa ga ɗan tambihi da kuma jan hankali da tsokaci da nake so na yi, ina mai gabatar da ta'aziyyata dangane da babban rashi da aka yi na Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu da lokacinsu wajen hidimtawa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ka ba ta kariya da kiyaye ta da yaɗa ta, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa a jiya kenan. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe kusakuransa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa al'ummar musulmi haƙuri da kuma musanya musu da wanda ya fi shi a cikin hidima ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku dangane da dalilin wannan fitowa shine bayani dangane da abin da ya faru bayan tsokaci da aka yi da jan hankali da aka yi zuwa ga Malam Bazullahi Sheikh Muhammad Nasir Kabara dangane da irin maganganu da yake yi wajen ƙoƙari na ya ga cewa ko ya kawo wani ruɗani a dangane da abin da ya shafi hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mun yi tsokaci a kansa a zama na farko, wanda yau ma da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi tsokaci a kan nasa dangane da wasu batutuwa da ya sake kawowa, wanda shi a tunaninsa cewa batutuwa ne masu ishkali. Sai dai babu shakka batutuwan da yake kawowa batutuwa ne wanda tuni malamai suka yi magana a kai, suka tattauna, suka bayar da amsa a kansu. Abu na farko da zan fara ishara gare shi shine shawara da kuma nasiha gare shi akan ya guji yin alfahari da cika baki a harka ta ilimi. Duk wanda yake jin maganganunsa ya san cewa yana yin maganganu na cika baki, yana yin maganganu na buga ƙirji kan cewa shi kaza ne, shi kaza ne, shi kaza ne, shi shehul hadisi ne, shi ne wanda tutar hadisi take a hannunsa ko rawanin hadisi yake a kansa da makamantan maganganu da yake yi, wanda duk mai irin wannan ɗabi'un baya yin lasting, duk mai irin wannan ɗabi'un baya yin nisa, Allah yake kunyata shi. Hatta a irin zaman da yi, wanda yanzu nake so in ɗan tsakuro wasu abubuwa in ba shi amsa a kai, a irin wannan zaman nan ma sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada masa izina da zai hankalta, to da ya daina yin kuri. Za mu ji me ya ce a farko, sannan kuma sai mu ba da misali na irin abubuwan da ya kawo waɗanda suke nuna kunyatawar da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa.
To shi yasa da aka shigo irin wannan fagen na magana hadisi, gari ya ruɗe ya rincaɓe, aka nemi ana ganin wannan fage na ne da ne tahassusi a ciki. Ya kamata tunda ba a san ni in magana ta son zuciya ko ta ƙarya ba, ya kamata a ji magana daga bakina. Na zo ne magana ta zarangwana, ta gwaninta, ta ilimi, ta dattijan malami masanin hadisi. Na faɗi cewa abin da ɗayan ya faɗa gaskiya ya faɗa, kuma sai na ce muku me ba wani karatu ne mai yawa ilimin hadisi, na ce muku ƙaramin ilimi ne wannan. Na ce kuma wanda aka ce shi ya ce da hadisi yaƙini ne, ba hanzari ne masa ba. Na ce wala Allah ya yi shi ne saddan lizzari'a. Kun ga ban ci mutuncinsa ba, ban faɗi cewa jahili ba ne, saboda wanda ya kasa sanin wannan kalmar da ya kamata a gaya masa jahili ya kamata a gaya masa. Idan ra'ayinsa ne cewa Hadisi yaƙini ne, ya kamata ya zama ya ce ra'ayinsa ne, amma ba ilimin malaman mustalahul hadisi ba ne. Na yi maganar kuma jama'a masu hankali da dama duk sun gane inda aka sa gaba. To amma kamar waɗanda abin nan ya auku tsakaninsu, ni da na tashi ba goyon bayan ɓangare ɗaya ne ba ma a cikin magana. Cewa ne wannan abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa, haka ilimi yake. Wancan kuma zai wahala a ce bai san wannan abin ba.
To, wannan jawaban da aka ji, babu shakka akwai koɗa kai da zuga kai ta matsayinsa na wanda ya tahassusi a ɓangaren hadisi, ma'ana yana nufin ya ce wanda ya tahassusi a ɓangaren hadisi shine tahassusi ɗin, saboda ɗabi'a na Hausa ya kuma ce takhassus sai a ce tahassus. So wanda ya takhassusi a ɓangaren hadisi, wanda babu shakka kowa ya san cewa shi Malam Bazulla bai yi wani takhassusi a ɓangare na hadisi ba, amma dai za ka iya cewa mutum ne da yake karambani, yake shiga ciki, yake kawo abubuwan da kawai tunaninsa ne yake raya masa, ba abin da yake cikin littattafai ba. So wannan magana da ta cika baki da kuri da ya a wannan kaset ɗin nasa, sai da Allah subhanahu wataala ya gwada masa izina, wanda kamar yadda yanzu za mu kunna za ku ji wace izina ce Allah subhanahu wataala ya gwada masa.
Wannan ita ce alfiya ta hadisi, alfiyatul hadisi lil Imam al-Hafiz al-Iraqi. Ga ta nan, ka ganta ai, ka gan shi, kana ganin littafin ai na yara ne. To wannan littafin shine aka ce littafin Abul Fadli Zainuddin Abdurrahman bin al-Husayn. Sunansa Abdurrahman bin al-Husayn, sunansa kenan shi Iraki din, amma sunan da ake masa alkunya da shi Abul Fadli. Wallahi in kun ga Alfagigi, wani mutumin Murtaniya ne, wallahi ya rubuta alfiya kamar wannan, yana neman in haɗa shi da wanda za su zo su ba da abin da za a buga wannan alfiyar tasa ta hadisi.
To, wannan maganar da kafin mu je batun Alfagigi mutumin Murtaniya, iya wannan kaɗai ya isa ya sa shi daina kuri, banda abubuwan da domin yanzu yake cewa shi masanin hadisi ne, shine shekul hadis, shine wanda rawanin hadisi yake a kansa, shine mutakhassisi a ɓangaren hadisi, amma sunan al-Imam al-Iraqi bai sani ba. Al-Imam al-Iraqi yana cewa sunansa Abul Fadl Abdurrahman bin al-Husayn, ya maimaita ya ƙara nanatawa, alhali ba sunansa Abdurrahman ba, sunansa Abdurrahim. So wanda yake cewa ya karanta a alfiya ya santa, amma ko sunan mawallafin alfiya ɗin bai sani ba, to ta yaya zai zama shekul hadis? Ta yaya zai zama mutahassisi a ɓangaren hadisi? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin gashi nan common abin da yake na suna, littafin kuma yake kalla yake karantawa, amma bai iya faɗa sunan al-Imam al-Iraqi daidai ba, yana wai Abdurrahman ibn al-Husayn, alhali Abdurrahim ibn al-Husayn shine cikakken sunansa. Abu na biyu da Allah ya kunyata shi, duk baitin da yake so ya ji a cikin alfiya ya kasa, alhali shi yake cika baki yake cewa shi kusan abin da ya faɗa shekaru wai yana koyar da wannan fannin, shi ba shi da aiki sai koyar da wannan fannin, amma bai san sunan al-Imam al-Iraqi ba. Baitukan duka baitukan da ake ja sai dai a karanta yana cewa me aka ce, amma bai iya kawo baiti ko ɗaya daga cikin wannan littafin ba. Ta yaya za ka zama mutahassisi ko mutakhassis a wannan fannin? Shi yasa nake cewa da shi babu shakka wannan abun izina ne, sai a ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya daina cika baki, ya daina yin kuri. Sannan da yake magana shi Alfagigi mutumin Murtaniya ya rubuta alfiya, ai bai kamata ina ga malam ya alfahari da wani mai abokinsa ba, domin laysa alfata man yaqulu kana abi, innal fata man yaqulu ha ana dha. Ba mutum ba ne wanda zai ce babana ya kasance babana babana babana, kullum shi yana fake a bayan babansa ne. A'a, namiji shine wanda zai ce gashi In batun alfiya kake yi cewa wani ya rubuta, wani ya rubuta, ko a nan Kano ɗaya daga cikin malamanmu yana da alfiya, al'alfiyar Kofawiyya ta Dr. Muhammad Kabiru Ƙofa, acting vice chancellor na Al-Istiqama University, tana nan, ya rubuta alfiya ta hadisi. Wani abin alfahari ne mu ce an rubuta, amma kuma shine dalilin cewa duk wanda yake da alaƙa da shi da abokinsa da waye da waye duk sun san alfiya, sun san abin da yake na ulumul hadis. Wannan ba hujja ba ne. So da ka daina alfahari da aikin wani, a kai ka fito ka gwada cewa ga abin da kai, alhali kai gashi sunan mai alfiya din ma baka sani ba, amma kana cewa wai wannan alfiya wata 'yan sakandare ce, alhali baka san sunan wanda ya rubuta alfiya din ba. Abu na gaba, ko in ce abu na huɗu kenan, na ɗaya daga cikin abubuwan da mutumin nan ya yi shine abin da muka yi ishara a kansa dangane da rubuta hadisi da aka yi, ya sake zuwa ya nanata cewa wai sun saba, waɗanda suka rubuta hadisi sun saba umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wai bid'a ne kaza kaza da maganganu waɗanda yayi, waɗanda zan so a ce mu ji me ya ce, daga baya sai mu bashi amsa a gurguje.
To ai shi ne mu wannan fa sharaɗin ma dama na ga muku duk bid'a ne. Wannan alfiya ta Iraki bid'a ne, rubuta hadisan annabi ya hana bid'a ne. La taktubu, yana cikin Muslim, la taktubu anni ghayra alqur'ani, kar ku rubuta wani abu daga ni in ba qur'ani ba. Faman kataba anni shay'an ghayra alqur'ani falyamhuhu, duk wanda ya rubuta wani abu daga ni ba qur'ani ba, annabi ya ce ya shafe shi. Da haka duk wanda ya bar wani abu na hadisin annabi bai shafe shi ba, yayi imtisali da umarnin annabi ko bai ba? Annabi ya ce a shafe, duk wanda ya zo lokacin tabi'ai ya dinga basu, ya bi umarnin annabi ko bai bi ba? Bai bi ba. Annabi ya ce a shafe. Da aka kakka ba da labarin wai ai sahabbai sun rubuta hadisai sun babbayar, ai ya hana su rubutawar. Rubutawar saba umarnin annabi ne, hanin annabi ne.
Wannan maganar da shi Malam Bazi yayi, mun yi ishara a kanta a zaman da muka yi masa na farko dangane da batutuwan da suka shafi rubuta hadisi. Akwai abin da ya kasa fahimta ko ya kasa sani, cewa shi ilimi ba a yi masa irin wannan karan tsayen. Ya ɗauko hadisi wanda hadisi ne na Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam taktubu anni ghayra al-Qur'an wa man kataba anni ghayra al-Qur'an falyamhuhu, cewa kar ku rubuta komai sai al-Qur'ani. Duk wanda ya rubuta wani abu ba al-Qur'ani ba to ya shafe. Wannan shine kusan hadisi wanda yake mabayyani wajen hana a rubuta wani abu in ba Qur'ani ba. Wannan musallam ne cewa hadisi ne hadisi wanda yake ingantacce, duk da akwai maganganu da wasu malamai suka yi akan shi wannan hadisi, amma a bar shi cewa hadisi ne ingantacce. A gefe guda an samu wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma suka kishiyanci wannan hadisin. Idan ka ɗauko hadisi na Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, Nabi sallama da ya zo ya hutubarsa, wani cikin mutanen Yaman mai suna Abu Shah ya ce da manzo Allah sallama, ina buƙata a rubuta min. Annabi sallama sai ya ce uktubu li Abi Shah. Abinda Annabi sallama ya faɗa a huduban nan ba Qur'ani ba ne ba. A'a, ya faɗi maganganu da hudubobi da Annabi sallama ya saba yi ba cikin maganganunsa. Kaga wannan hadisi na Abu Sha da cewa uktubu li Abi Shah, ku rubuta Abu Sha abin da na faɗa, ya ci karo da hadisi na Abu Sa'id al-Khudri da Annabi ya ce kada ku rubuta komai in ba Qur'ani ba, duk wanda ya rubuta wani abu wanda ba Qur'ani ba ya shafe shi. Daga cikin hadisan da suka ci karo da hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, hadisi na Abdullah bin Amr bin al-As wanda yake cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina rubuta duk wani abu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Qurayshawa suka ce da shi, ai manzo Allah sallama mutum ne yana faɗan magana cikin fushi, yana faɗan magana cikin yadda, ta yaya a ce komai kana rubutawa? Sai ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce manzo Allah, duk abin da na ji daga wajen ka fa ina rubutawa, amma ga abin da Qurayshawa suke faɗa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Sai ya ce da shi uktub wallahi ma yakhruju min fami illa al-haq. Yace ka rubuta, babu abin da yake fitowa daga bakina sai gaskiya. Kaga ga hadisin Abu Sha, ga wannan hadisi na Abdullah bin Amr bin al-As, duka sun ci karo da hadisi na Abu Sa'id al-Khudri. To mu tsaya ana da hadisi na Abu Sha da hadisi na Abdullah bin Amr bin al-As, dukkanin sa hadisai ne ingantattu. Shi ma hadisi na Abu Sa'id al-Khudri da Annabi ya ce kada a rubuta, shi ma hadisi ne ingantacce. To me malamai suke yi yayin da aka samu irin wannan ta'arud din, aka samu cin karo tsakanin hadisan da za su ce a aikata da kuma hadisan da suke cewa kada a aikata? To shi kawai sai abin da yake da molanka kawai sai ya ɗauki abu guda ɗaya kawai annabi ya hana. Alhali a gefe guda ga waɗannan hadisan duka ingantattu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wasu daga cikin sahabbai umarni akan su yi. To wannan hanyar da yake ba ita ce hanyar malamai ba. Tunda waɗannan hadisan duka sun inganta, wajibi mu san wanne ne almutaqaddim da kuma almutaakhir. Sai a zo batu na me na tarjihi. Mu zo batu na at-tarjih. Idan ba haka ba mu zo batu na aljam. Shin zai yi mu haɗa su? Zai yiwu. Ga kuma yadda malamai suka haɗa. Ko dai zamto an haɗa tsakanin waɗannan hadisai ta yadda kowanne ba zai ci karo da ɗan uwansa ba, ko kuma ya zamto an rinjayar da wani da hanyoyin rinjayarwar da malamai suke kawo a cikin littattafansu wanda suna da yawa. Na ɗaya daga cikin hanyoyin da malamai suka bi, ba laifi ne ishara zuwa ga wasu daga cikin malamai saboda lokaci, malaman suna da yawa waɗanda suka bi hanyoyin yadda za a haɗa tsakanin waɗannan hadisan saɓanin hanyar da shi Malam Bazullah yake faɗa. Misali daga ciki akwai Muhammad bin Hibban al-Busti, wanda ya rasu shekara ta 385, afuwan shekara ta 354 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 354 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. So a cikin littafin sa na As-Sahih ya zo a juz'i na 1 shafi na 256 ƙarƙashin hadisi na 64, sai yake cewa zajruhu sallallahu alaihi wasallam an alkitabati anhu siwa alqur'ani. Tsoratarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gabar rubuta wani abu daga gare shi in banda alqur'ani. Sai ya ce arada bihi alhath ala hifzi sunani, abinda na sallama yake nufi shine kwadaitawa wajen haddace sunnoninsa, duna littikali ala kitabatiha, gudun kada a yi dogaro wajen rubuta ta, wa tarki hifziha, a kuma bar haddace ta, wa tafaqquhi fiha, da kuma fahimta a cikinta. Kaga Ibn Hibban sai yake cewa tsawatarwar da sallama ya akan kada rubuta komai in banda alqur'ani, yana nufin annabi yana kwaɗaitarwa ne wajen a dogara da hadda, gudun kada kuma a dogara wajen rubutu, ta yadda za a yi watsi da yin hadda, ta yadda za a bar haddace sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa dalilu ala sihhati hadha, dalilin da yake nuni akan ingancin wannan maganar da shi Ibn Hibban ya faɗa, sai ya ce ibahatu allati sami'aha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ta manzala sallama ya halatta wa shi Abu Sha a rubuta masa huɗubar da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idnihi sallallahu alaihi wasallam li Abdullah bin Amr bil kitaba, da kuma izinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa shi Abdullah bin Amr ibn al-As wajen ya rubuta hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So kaga shi al-Imam Ibn Hibban al-Busti rahimahullahu ta'ala sai yake magana akan cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada a rubuta, Annabi yana nufin a dogara ne akan hadda, gudun kada mutane kawai su koma rubutu su bar hadda, ta yadda zai zamanto ba a haddace suna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace saboda gashi an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya halatta a rubutawa Abu Sha, sannan yawa Abdullahi dan Amru izini wajen ya rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin malaman da suka yi wannan magana Akwai al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala a cikin sharhi Muslim ya kama magana ta al-Imam al-Qadi Iyad bin Musa al-Yahsubi, wanda ya rasu 544 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa al-Imam al-Qadi ya ce kana bayna as-salaf min as-sahabati wat-tabi'in ikhtilafun kathirun fi kitabati al-ilmi. Akwai saɓani mai yawan gaske wajen magabata cikin sahabbai da tabi'ai wajen rubuta ilimi. Fakarihaha kathiruna minhum, da yawa daga cikin magabata sai suka kyamaci rubutu, wa ajazaha aktharuhum, amma mafi yawancinsu kuma suka halatta a rubuta ilimi. Wasu masu yawa sun ce kada yi, wanda kuma suka fi su yawa suka ce ya halatta a yi. Summa ajma'a al-muslimuna ala jawaziha, ya ce daga baya duk musulmai suka haɗu wajen halatta rubuta ilimi. Wa zala dhalika al-khilafu, wancan saɓanin sai ya gushe. واختلفوا في المراد بهذا الحديث الوارد في النهي, amma sun yi saɓani wajen me ake nufi da wannan hadisin da shi ya makale wa shi Malam Bazula ya makale masa, hadisin da ya ce kada ku rubuta komai sai Qur'ani, duk wanda ya rubuta wani abu Qur'ani bai goge. Me suke nufi? Faqila, wasu malamai sai suka ce huwa fi haqqi man yuthaqu bi hifzihi wa yukhafu ittikaluhu ala alkitabati idha kataba, ko kuma huwa fi haqqi man yuthiqu bi hifzihi wa yakhafu ittikalahu ala alkitabati idha kataba. Cewa hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shine hani ne ga mutumin da ya yadda da haddasa kuma yake jin tsoron ya dogara wajen rubutu, ko kuma hani ne da ya shafi waɗanda aka aminta da haddasa ko wanda aka aminta da haddasa, wa yukhafu ittikaluhu, kuma ake jin tsoron ya dogara alal kitabata akan rubutu idan kataba, idan ya ce zai rubuta din. Yace wa tuhmalu al ahadith al waridatu bil ibahati, aka an ɗauki kuma hadisan da suka zo suka ce ya halatta a yi ala man la yuthaqu bi hifzihi, akan wanda ba za a aminta ko ba a aminta da haddasa ba. Cewa wanda yake ganin eh hafizi ne zai iya kiyayewa, to kawai ya haddasa. Wanda kuma yake ganin cewa ba za a haddasa ba, ba shi da ƙarfin hadda, to ya rubuta. Da haka kenan hadisi na cewa la taktubu an ghayr alquran ana magana ne akan wanda za su iya kiyaye hadisan. Hadisi na uktubu li Abi Sha da kuma uktub wallahi ma yakhruju min fami illa alhaq ana magana ne akan waɗanda ba za su iya hadda ba, da haka su rubuta. Wannan ɗaya daga cikin me hanyar da malamai suka bi wajen jam'i. Sai ce ka hadith uktubu li Abi Sha, kama hadisin da ya zo da uktubu li Abi Sha, wa hadisin sahifa ta Ali, da kuma hadisi na sahifa ta Ali, wa hadisi kitabi Amr bin Hazm al-Fara'id wa Sunan wa Diyat, da kuma hadisi na Amr bin Hazm wanda a cikin sa akwai abubuwan da suka shafi al-fara'id da sunan da kuma diyoyi. Wa hadisi kitabi sadaqati wa nusab az-zakati alladhi ba'atha bihi Abu Bakr Anas radiyallahu anhu, da kuma bayani na abin da ya shafi a zakka wadda alladhi ba'atha bihi Abu Bakr, wanda sai na Bakar ya aiki Anas ibn Malik da su hina wajjahu ila al-Yaman, lokacin da ya tura shi zuwa Yaman. Duk wannan rubutu ne. Amr bin Hazm akwai rubutun da yake nasa ne, sai na Abubakar da zai aiki Anas ya rubuta masa duk batu na zakka, da kuma hadisin Abu Hurairah anna Amr bin al-As kana yaktubu, anna ibn Amr bin al-As kana yaktubu wala aktubu. Wannan hadisi ne cewa shi Abdullahi dan Amr dan As ya kasance na rubuta, ni ko ba na rubuta, kamar yadda Abu Hurairah ya faɗa. Wa gairi zalika min al-ahadith, da wani haka cikin hadisai. Kaga nan malamai sai suka yi jam'i cewa duk waɗannan hadisan da suka zo da batun a rubuta a Abu Sha, da batun Saifata Ali da ya fito da ita, aka ce me a cikin wannan, ya ce akwai al-aql wa fikakul asir wa Allah yaqtala muslimun bi kafir, da kuma batu na Amr bin Hazm, da kuma batu na abin da yake na zakka da sai na Abubakar ya rubuta ya aiki sayyidina Anas bin Malik da su da zuwa Bahrain, da kuma hadisin na Abu Hurairah da yake cewa Abdullahi dan Amr dan As ya kasance na rubuta ne ko ba na rubutawa, da makamantansu, cewa waɗannan hadisan duka izini ne ga wanda ba zai iya me hadda ba, to aka yi masa izini ya rubuta. Kaga wannan hanyar malamai kenan wajen yin jam'i tsakanin wannan hadisi da kuma wancan hadisi. Wakila, wasu ko malamai sai suka ce inna hadithan nahi mansukhun bi hadhihi alhadith, cewa hadisi na Kada ku rubuta komai sai Alqur'ani, an shafe shi da waɗannan hadisan. An shafe shi da waɗannan hadisan, domin ko shi hadisi na Abu Sa'id al-Khudri shine mutaqaddim akan hadisi na Abu Sha, domin kissa na Abu Sha kissa ce ta Abu Huraira wacce ta faru ƙarshe-ƙarshen dab da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So kaga dole wannan shine na ƙarshe, wancan kuma na Abu Sa'id shine na farko. Yace wa kana nahyu hina khifa ikhtilatuhu bil Qur'ani, cewa a hanin da aka yi kan cewa kada a rubuta lokacin da ake jin tsoron cakuɗuwar hadisai da Alƙur'ani ne. Falamma umina zalika udhina fil kitaba, lokacin da aka samu aminci cewa Qur'ani ba zai cakuɗu da hadisai ba, sai aka izini akan a rubuta hadisan ɗin. Wakila, magana ta uku, wasu malamai suka ce inna ma naha an kitabatil hadisi ma alqur'ani fi sahifatin wahida, cewa abin da Annabi sallama ya hana shine a samu fefa guda ɗaya, ya zama a cikin fefar aka rubuta Qur'ani aka kuma rubuta hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li alla yaxtalida fa yashtabihu ala alqari, saboda kada ya cakudu da hadisai da Qur'ani su cakudu, sai ya zamanto wanda zai yi karatu ya samu abin da yake na ruɗani. Kaga wannan hanya ce ta malamai wadda al-Imam an-Nawawi ya kawo daga al-Imam al-Qadi Iyad, ya kawo waɗannan maganganu guda uku, da wanda suke magana akan cewa wannan ana magana ne akan wanda zai iya hadda to kada ya rubuta, shi ne ma'ana hadisi la taktubu anni. Wanda kuma ba zai iya hadda ba ya rubuta, shi ne hadisi na su uktubu li Abi Sha da su Abdullah bin Amr bin al-As da muka kawo da makamantansu. Hanya ta biyu shine hanya na cewa wannan hadisi na la taktubu anni ghayra al-Qur'an, kada ku rubuta komai sai al-Qur'ani. Wasu malamai suka ce wannan hukuncin shafaffe ne da hadisan da suka zo akan cewa a rubuta, Annabi ya yi izini da abu a rubuta, Abisha ya yi izini ga Abdullahi bin Amr bin As akan ya rubuta sunnoninsa, ya rubuta hadisansa, domin ko wannan hadisi na Abu Sa'id shine mutaqaddim, wannan kuma shine mutaakhir. Hanya ta uku shine malamai suka haɗa tsakanin dai hadisan kan cewa idan aka tashi abin da ake nufi cewa kada a haɗe su Qur'ani da hadisi, kada a rubuta su a fefa guda, saboda kada su cakuɗu ya zamanto sun bayar da wani ruɗani ga wanda yake karatu. So da kaga ita ce hanya ta malamai, domin in ka ce Annabi ya ce kada a rubuta, malamai sai su ce maka to ya gashi Annabi ya ce da a rubuta a busha, gashi Annabi sallama ya ce da Abdullahi dan Amr dan As shi ma ya rubuta duk abin da yake ji na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan dole sai ka zo da hanya ta jam'i. Wannan kuma shine wasu daga cikin amsoshi da malamai suka bayar wajen yadda za su haɗa tsakanin waɗannan hadisai. So da haka duk maganganun da shi yake yi, babu shakka maganganu ne wanda suke ba su da wani tasiri a wajen wanda suka san yaya aka taso, ya me dalilai na rubuta hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyar a gurguje, duk da lokaci na ga ya tafi, shine wata magana da shi malamin yayi dangane da abin da ya shafi wani hadisi. Yana ɗaya daga cikin shibohin da ya kawo, wanda insha Allah ta'ala za mu bibiye shi har da karatukansa na baya, mu dinga zaƙulo hadisan ɗaya bayan ɗaya muna ba shi amsa, muna warware masa ishkalin da yake kawowa. Daga cikin hadisan da ya kawo shine batu na mantuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ya ji ƙanwa ne, ya faɗi sunan wani sahabinsa yake cewa, wanda shine Abbad, ya faɗi sunansa ya ce Allah ya ji kansa, ya tuna min wata aya wacce da na manta ta. So za mu so mu ji shubuharsa duka da abin da ya gini a kansa a kilif na ɗaya da na biyu, duka mu ji shubuhohin nasa, daga bisani kuma Allah da sai mu ba shi amsa a kai.
Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan hadisi yana cikin Buhari da Muslim. Annabi ya ce Allah ya ji kan wannan sahabi da ya tuna mun sura kaza, ya tuna mun sura kaza, ya tuna mun sura kaza, surorin da yawa, amma ba a san aya kaza, aya kaza, ba a san ayoyin ba, ko ba a san a wace sura ba ne. Kaga shi Qur'anin da Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu Mu za mu tattara ma shi mai ma da shi Qur'ani. Kaga wannan hadisin ya nuna manzon Allah ma yana manta me? Yana manta Qur'ani. Kuma Allah ya ce masa sanuqri'uka fala tansa, za mu biya maka Qur'anin nan fa ba za ka manta ba. Amma a hadisi gashi an ce an biya masa ya manta. Yana addu'a ga sahabin da ma ya tuna masa da ya manta. Allah ya ji kan wane, ya ji kansa da ya tuna min kaza, ya tuna min kaza, ya tuna min kaza. Jama'a, matsaya mu ga mutane gaskiya, kun ji. Saboda me? Allah ya ji kansa ya ce wa kaza ayatu kuntu ne kuntu usqituhunna, wallahi na kasance ina jefar da su. Usqituhunna, ina jefar da waɗannan ayoyin. Ma'ana ina barin karatunsu na saboda na manta da su. Da haka ina kyala karatunsu, ba na biya su, na manta su. Shi kuma fa sahabin bai mance ba, shi gashi yana biya, amma annabi ya manta. Ne na gaban wai ruwa an situ hunna, a wata ruwaya kuma ana cewa wallahi na manta da su. Wata ruwaya ina kyala karatunsu a Ƙur'ani, wata ruwaya kuma wallahi na manta da su. To kun ga dai ga irin gaɓaɓan wuraren. Yanzu ya kamata a dangana annabi a ce annabi yana manta Ƙur'ani? Idan muka halatta wa annabi ya manta Ƙur'ani, mun ƙaryata Ƙur'ani ko ba mu ƙaryata Ƙur'ani ba?
So wannan mun ji kilif na farko kenan, wanda a cikin ishkalin nasa ya kawo na hadisi ya cewa wannan shi sahabi Abbad Annabi sallama ya ce Allah ya ji kansa ya tuna masa aya kaza da aya kaza. To shi kuma yana inkarin wannan hadisin cewa gashi ana jingina ma manzo Allah sallama ya manta aya kaza. Kuma dalilin sa na cewa baya halatta a jingina manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya manta shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana, da kuma faɗin sa na cewa sanuqri'uka fala tansa. Da haka duk sanda kace na sallama ya manta wata aya, to kamar me? Kamar ka ƙaryata abin da yake cikin Qur'ani ne. So za mu so mu je kilif na biyu domin mu ji me ya gina akan wannan, daga baya sai mu bashi amsa gaba ɗaya.
Cewa aka yi ko sagira fa manzo baya yi, an manzo yana yin sagira, haka aka ce ko a aikin yadda sako ne annabi zai iya sagira, sai dai ba zai maimaita ta ba, ba zai yawaita ta ba, kuma in mantuwa ce sai an tuna masa, haka aka ce ko? To a haƙƙin annabi ma an ce yana mantawa. Sai wani mutum wai sunansa fiƙa. Ga fa yanzu akan annabi muke, ana neman a ce annabi ma ba fiƙa ba ne fa a wannan ruwayoyin. Saboda duk maruwacin da yake mantuwa, jama'a fiƙa ne? Sai ya zama mai tamu dabaɗi, mai cikakken kiyayewa wanda baya mantuwa, ba shi ne fiƙa ba? To ga ita mantuwa an kawo annabi ita a nan. Sifar da ake ba wa saha'in tabi'i ko tabi'u tabi'ina ya zama fiƙa, shi ga ta a nan ana warwarewa annabi ita. Allah ka kuma da mutumaki mana mutum kiya ne a gaya muku. Muna fa kallon komai kuma muna tadabburinsa, ba wai da ka muke al'amura ba.
To wannan jawaban nasa sun fi kama da abubuwan ban dariya da kuma tausayi. Zan dubi abun ta fuska biyu. Fuska na farko shine abin da ya jingina zuwa ga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana, da kuma faɗin sa cewa sanuqri'uka fala tansa. Wato da a ce Allah subhanahu ta'ala ya nuface shi da shirya, da iya waɗannan ayoyin kaɗai da ya kawo a nan amsarsa take. Domin ko Allah subhanahu ta'ala da ya ce sanuqri'uka fala tansa, sai ya ce me? Illa ma sha Allah. To akan wannan gaɓar shine nake so mu ji me malamai suka fassara ita wannan aya. Akwai fassarori da malamai suka yi wanda suke da yawan gaske, amma zan yi amfani da wannan damar Wajen bujiro da malaman da ake izina da su. A ɓangaren tafsiri, maybe in ɗauki malami guda ɗaya, a ɓangaren malaman hadisi in ɗauki maybe malami ɗaya, sannan kuma a ɗaya ɓangaren shi ma na malamai waɗanda aka san su da hidima wajen soyayya ga ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ma in ɗauki guda ɗaya, sai kuma na zo ƙarshe-ƙarshe in zaɓi wani daga cikin malamai waɗanda su ma aka yarda da tafsiransu, sai in magana a kai. In Allah zan ƙoƙari na taƙaita dukkanin abubuwan da zan karanta. Misali, akwai al-Imam Ibn Jarir al-Tabari rahimahullahu ta'ala, a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa sanuqri'uka fala tansa, Allah ya yi istisna'i. Za mu karanta maka fala tansa. Wannan malamai sun yi maganganu da yawa wajen fala tansa a matsayin cewa shin alƙawari ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kan cewa Annabi sallama ba zai manta ba, ko kuma a'a, hani ne aka yi ga manzo Allah sallama cewa kada ya manta. Amma abin da malamai suka fi rinjaye mafi yawansu shine magana ta farko, cewa wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki alƙawari akan cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai manta ba. Amma ƙarshe Allah sai ya istisna'i. Al-Imam Ibn Jarir na Tabari a tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar sai ya ce: wal qawlu alladhi huwa aula bis sawabi indi qawlu man qala ma'ana dhalika fala tansa illa an nasha'a nahnu an nunsikahu bi naskhihi wa raf'ihi, wa inna ma qulna dhalika aula bis sawabi li'anna dhalika azharu ma'anihi. Ibn Jarir at-Tabari yake cewa abin da alqawl alladhi huwa aula bis sawabi indi, zancen da yafi dacewa da daidai a wajena, qawlu man qala, zancen wanda ya ce ma'ana zalika ma'ana ka fala tansa illa an nasha'a nahnu, ba za ka manta ba sai dai idan mu mun so, Allah ya ce sai dai idan Allah ya so, an nunsikahu ko an nunsiyakahu, sai dai idan Allah subhanahu ta'ala ya so akan cewa ya mantar da kai, bi naskhihi, ta hanyar shafe wannan aya, wa raf'ihi, da kuma ɗauke hukuncinta. Sai ya ce inna ma qulna zalika aula bis sawabi da anna zalika azharu ma'ani. Mun faɗi haka cewa wannan shi yafi saboda wannan ita ce ma'anar da tafi bayyana. In ji wa? In ji Ibn Jarir na Tabari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ba za ka manta ba sai dai idan mu muka so ka manta, ta hanyar mu mantar da kai, ta hanyar shafewa da kuma ɗauke hukunci. A ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu ta'ala ma nansakh min ayatin, Ibn Jarir Tabari bayan ya kama ganganu daga ciki har da magana ta Sa'ad dan Abi Waqqas, Allah kara masa yadda, wanda yake cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha, shi Sa'ad dan Abi Waqqas sai yake karanta aw tansaha, ba wata aya da za mu shafe ko kuma kai manzon Allah sallama ka manta ta. To Ibn Jarir Tabari da ya zo sai ya rushe wannan ƙira'ar, sai tafi akan cewa aw nunsiha din dai shine abin da ya rinjayar. To sai ya zo kuma yake magana akan waɗanda suke musu akan cashin manzo Allah sallama zai iya manta wani abu ko ba zai iya mantawa ba. Sai ya ce wa qad ankara qaumun qira'ata man qara'a aw tunsaha idza uniya bihi nisyan. Yace wasu daga cikin malamai sun yi inkari ko sun Musa ƙira'ar da ta zo da autun saha idza uniya bihi nisyan, idan ana nufin mai mantuwa, fassarar ce zamanto mantuwa ne. Wa qalu, suka ce gairu jaizin an yakuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min alqur'ani shay'an, suka ce baya halatta a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya manta wani abu min malamin sakh, cikin abin da ba a shafe hukuncinsa ba, illa an yakuna nasiya minhu shay'an, sai dai idan manzo Allah zai iya manta wani abu, thumma zakarahu, sannan daga baya ya tuna. Qalu, suka ce wa ba'du fa innahu law nasiya minhu shay'an, da a ce manzo Allah zai manta wani abu, lam yakun alladhina qara'uhu wa hafizu min ashabihi bi ja'izin ala jami'ihim an yansahu, to dukkanin ragowar sahabbansa su kuma baya halatta a ce sun manta shi. Qalu, suka ce wa fi qawlihi lillahi jalla thana'uhu wala in shi'na lanadhhabanna billadhi awhayna ilayka, sai ya ce ma yunbi an anna Allah ta'ala dhikruhu lam yunsi nabiyahu shay'an mimma atahu min al-ilmi. Suka ce wannan aya dalili ne Cewa manzo Allah bai mantar da manzansa ba wani abu cikin abin da ya bashi na ilimi. Wannan kaga ra'ayi ne na wasu daga cikin malamai cewa ba zai yi a ce manzo Allah ya manta wani abu ba. Ibn Jarir at-Tabari ya kawo, sai dai idan ya zamanto me zai iya cikin abin da ba a shafe ba, sai dai idan aka ce manzo sallama ya manta kai tsaye kuma Allah sai ya tunasar da shi. To da Ibn Jarir ya kama maganar su sai yake cewa wa hadha qawlun yashhadu ala butlanihi wa fasadihi al-akhbar al-mutazahiratu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan zancen da suka faɗa na kore mantuwa a haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai dalilai masu ƙarfi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke nuni akan ɓarnar zancensu da kuma lalacewarsa. Akwai zantuka daga sabon manzo Allah da suke nuni akan rushe wannan maganar tasu. Binawi alladhi qulna, sai kawo batuna haddathana Bishr, itafi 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 saboda yanayin lokaci. Ice wa ma ashbaha dhalika min al-akhbar allati yatulu bi isa'i al-kitab. Ice wa ghayru mustahilin fi fitrati dhi aqlin sahihin, cewa ba abu ne korarre ba a fitra na mai hankali, lafiyayyen hankali, wala bi hujjati khabarin, kuma babu wata hujja ta hadisi da mutum zai riƙa abu a kore a ce an yunsi Allahu nabiyyahu sallallahu alaihi wasallam ba'da ma qad kana anzalahu ilayhi. Babu wani korarren magana, dalili gamsashe da yake kore cewa wai Allah subhanahu ta'ala ba zai mantar da manzon sallallahu alaihi wasallama cikin wani abu da ya saukan masa ba. Fa idza kana dhalika ghayru mustahilin min ahadi hadaini alwajhaini. Ibn Jarir at-Tabari ya ce idan wannan magana korariya ce ta dukkanin waɗannan fuskoki guda biyu, fa ghayru ja'izin liqa'ilin an yaqula dhalika ghayru ja'izin. To baya halatta ga mutum ya ce wai Allah ba zai yiwu a ce ya mantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu ba. Cewa amma qauluhu, amma faɗin sa cewa wala in shi'na lanadhhabanna billadhi awhayna ilayka fa innahu jalla thana'uhu, ya ce wannan aya domin shi Allah madaukakin sarki lam yukhbir annahu la yadhhabu bi shay'in minhu. Ayar ba tana nufin wai Allah ba zai tafiyar da wani abu daga ciki ba, wa inna ma akhbara annahu law sha'a la dhahaba bi jami'ihi. Allah yana ba da labari cewa da ya so da ya tafiyar da baki ɗayansa ne, wato shi Alkur'ani mai girma. Yace falam yadhhab bihi walhamdulillah, da haka Allah bai tafiyar da shi baki ɗaya ba, guda tabbata ga Allah. Bal inna ma dhahaba bima la hajata bihim ilayhi minhu. Yace Allah ya tafiyar da abin da su ‘yan adam ba su da buƙatuwa daga gare shi. Wa zalika anna ma nusikha minhu fala hajata bil ibadi ilayhi. Yace da abin da aka shafe kenan ba musulmai ba su, ‘yan adam ba su da buƙatuwa daga gare shi, sai aka shafe hukuncin sa. Yace wa qad qala Allah ta'ala dhikruhu sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Yace Allah kuma ya riga da ya faɗa, ya ce sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, fa akhbara annahu yunsi nabiyahu minhu ma sha'a. Yace Allah sai ya ba da labari cewa zai iya mantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Alƙur'ani abin da ya so. Falladhi dhahaba minhu alladhi istathnahu Allah. Yace abin da ya tafiyar ya mantar da shi shine wanda Allah subhanahu ta'ala ya togaciya a ciki. Fa amma nahnu fa inna makhtarna min at-ta'wil talab ittisaq al-kalam ala nizamin fil ma'na. Malam sai ya koma zuwa ga waccan magana da na ishara ɗazu na cewa shi hatta a maganganun kaga ruwayar da take magana kai tsaye cewa a autun haɗin da ake jingina ta zuwa ga shi sa ɗan Abi Waqqas ba ita ce wanda ya zaɓa ba, amma tare da haka saboda dalili na sanuqri'uka falatan sa wannan istisna'in da ya zo, shi Ibn Jarir Tabari ya rinjaye kan cewa lallai cewa Allah subhanahu ta'ala ya faɗi wannan istisna'i ne domin halatta cewa zai mantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu. Sai ƙarshe yake cewa abin da yasa fa inna makhtarna min at-ta'wili, mun zaɓa abin da muka zaɓa na ƙira'ar aunun haɗin da aka ishara saboda ya kasu da yawa, ice mun zaɓa ne a ɗalabar tisaƙil kalami ala nizamin fil ma'ana la inkarun an yakuna Allah ta'ala dhikru qad kana ansa nabiyahu ba'da ma nasakha min wahyi ilayhi wa tanzili. Ba muna nufin cewa Allah subhanahu ta'ala ya mantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu Cikin abubuwan da ya shafe na daga wahayi ya kuma sauka zuwa gare shi ba. A dunkule dai, a taƙaice, magana Ibn Jarir Tabari tana nuni akan halaccin cewa manzo Allah sallama zai iya manta wani abu, wanda in Allah da magana ta sake fitowa fili a nan gaba. Daga cikin malaman da ya kamata mu ɗauki maganar su akwai al-Imam al-Qadi Ibn Musa al-Yahsubi rahimahullahu ta'ala, yake cewa a cikin littafin sa na Ikmalul Mu'lim, a juz'i na 2, shafi na 513 zuwa 514, ya kawo ta magana, yake cewa qauluhu alayhi salatu wasallam fi hadith ibn Mas'ud innama ana basharun ansa kama tansawun, wa qawluhu ba'da hadith dhil yadaini am nasit, ya ce hujjatu li jawaz an-nisyan 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace hadisi na innama ana bashar da annabi ya ce ni mutum ne, ina manta kamar da kuke mantawa, da kuma kissa na rafkan manzo a cikin hadisi na Dhil yadaini da cewa am nasit, ko kuma ka manta ne, ya ce hujjatu, akwai hujja li jawaz an-nisyan 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi ma tariquhu al-balagh min al-af'al wa ahkam ash-shar'i, cewa akwai hujja wajen halatta mantuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da yake na isarwa na daga ayyuka wa ahkami shar'i da kuma hukunce-hukuncen shari'a. Sai ce wa huwa madhhabu ammatul ulama'i wal a'immati wan nuzzari wa zahiril qur'ani wal ahadith. Yace wannan fa bayani shine matafiya na mafi yawan malamai da jagorori na shari'a, da kuma shine zahiri na alqur'ani da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce lakin, sai dai sharaɗal a'immatu ridwanillahi alaihim, malaman da suka tafi akan halatta mantuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama sun sharɗanta an yunabbihahu Allah ta'ala wa la yaqiruhu alayhi, cewa Allah zai yi wa manzon Allah tambihi, ba zai tabbatar da shi akan wannan mantuwa ba. Wanda wannan kaga batun cewa manzon sallama ya ce wani Allah ya ji kansa ya tuna min wasu ayoyi, kenan Allah subhanahu ta'ala bai mantar da shi ba, domin ya yi masa tambihi ta hanyar me? Ta hanyar sahabbansa sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda insha Allah ta'ala za mu yi ishara a kansa cikin ɗaya daga cikin maganganun malamai. Sai ya sake cewa sai ya kawo wani ra'ayin na malamai, yace wa shaddatul batiniya wa ta'ifatun min arbabi ilmi al-qulubi fa qalu an-nisyan la yajuzu alayhi jumlatan. Sai ke cewa wasu batiniya sun zamanto shazi, da wasu daga cikin suka tafi akan cewa an-nisyanu la yajuzu alaihi jumlatan, baya halatta manzo Allah gaba ɗaya a ce yayi mantuwa, wa inna ma yansa qasdan, sai dai yana sane da gangan manzo Allah zai manta, wa yata'ammadu suratan nisyani, kuma manzo Allah sallama da kansa yake ƙago mantuwa din, liya sunna, domin ya sunnanta wani abu. Yace wani ha ila qawlihim azimun min a'immati tahqiqi, daga cikin ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na tahqiqi ya karkata zuwa ga wannan ra'ayin nasu, shine Abul Muzaffar al-Isfarayini a cikin littafin sana al-Awsat. Sai al-Imam al-Qadi ya ya ce wa hadha manhan ghairu sadid, ya ce wannan fa matafiyar ba matafiya ce mai kyau ba ko mai ƙarfi ba ne ba. Wa jam'u diddi ma'a diddihi mustahilun ba'idun, ya ce hada abu kishiyarsa da kishiya, ya ce abu ne wanda yake kwata-kwata ba zai yi ba, abu ne wanda yake mai nisa. Yace wal qawl al awwal huwa sahih, amma magana ta farko na halatta cewa manzo Allah zai iya mantuwa amma tare da cewa Allah ba zai tabbatar da shi akan wannan mantuwar ba, shine abin da yake mai kyau. Fa inna sahwa fil af'ali ghairu munaqid lin nubuwa, domin ya rafkanwa a cikin ayyuka baya cin karo, baya warware annabta, wala mujibin litashkiki fi risala, ko baya wajabta yin kokonto a manzanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala qadihun fi shari'a, ya ce kuma baya yin zamantowa suka a shari'a, bal huwa sababun litakriri shar'in, a ya ce sababi ne na tabbatar da wani shari'a, wa ifadatu hukmin, kuma da fa'idantar da wani hukunci, kamar yadda manzo Allah ya ce inni la'ansa au unassa, i ishara zuwa ga wannan. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu ishara cikin maganar Qadi Iyad dai, sai yake cewa wa amma turu'u dhalika alayhi fil aqwali fa mumtani'un bi ijma'in fi ma tariquhu al balagh, kama imtana'a Fi dhalika at-ta'ammud ijma'an, kama imtuni'a fi dhalika at-ta'ammud ijma'an. Yake cewa haka nan a bujiro da wai manzo sallama ya zama yayi mantuwa a cikin al-aqwal, yake cewa wannan ma malamai sun hana bi ijma', bisa ijma'i. Mu fahimci wannan zancen, bari in ɗan yi sharhi kaɗan. Cewa malamai a fuskar al-af'al sun halatta cewa manzo Allah zai yi mantuwa ayyuka, amma a fuskar zantuka sai suka hana, suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama me manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai yi me ba zai yi mantuwa ba, ba zai yi me mantuwa ba. Amma sharaɗin ba zai yi mantuwa ba a cikin al-aqwal, sai suka sharɗanta cewa fi ma tariquhul balag, cikin a wajen isarwa manzo Allah ba zai mantuwa ba in dai a cikin al-aqwal ne. To shi malam Bazullahi da ya zo kan wannan gaba sai yake cewa to ai Qur'ani ma ai hanyar isarwa ne, hanyar isarwa ne. Amma a hadisin ba magana ake akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bai isar da wannan saƙon ba. Allah ya sa kuna fahimta ta masu sauraro. Ana magana ne akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ji kanwa ne ya tuna min aya kaza da aya kaza da aya kaza. Kenan manzo Allah sallama ya riga da ya isar da wannan saƙon na waɗannan ayoyin. Shi yasa ma shi wannan sahabin ya kiyaye su, shi Abbad ya kiyaye su, har ma ya haddace su, har ma ya zo yana tilawar su. Kenan kaga ba a wajen isarwa manzo Allah sallama ya manta ba. Da haka magana babu wani cin karo, kamar da shi a cikin wannan karatun nasa yake nuni cewa to ai Qur'ani ma aqwal ne, zantuka ne, ba af'al ba ne da malamai suka ce halatta a samu mai mantuwa, wannan zantuka ne. Alhali maganar da suke na cewa baya halatta a samu mantuwa a cikin abin da yake na zantuka, suna magana ne wajen isarwa. To manzo Allah ya riga da ya isar, da haka kenan wannan Qur'anin ya isar, ya gaya wa sahabbai, har ma sahabbai sun je, har ma sun haddace, har ma an ɗauki lokaci ga wani yana karanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa Allah ya ji kanwa da ya tuna min aya kaza da aya kaza da na riga da na manta su. Kaga magana malamai babu wani cin karo tsakanin abin da suka ce ya halatta da kuma wanda suka ce bai halatta ba, amma shi kamar bai fahimci wannan a cikin zantukan nasu ba. Daga cikin maganar da al-Imam al-Qadi Iyad a cikin Ikmal al-Mu'lim a juz'i na 3 shafi na 153, nan ma da ya zo kai a kan shi wannan hadisin na wannan sahabi cewa Allah ya ji kansa ya tuna min aya kaza da aya kaza, sai yake cewa qad taqaddama al-kalamu fi ma yajuzu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam min an-nisyani wa jawazu zalika alayhi ibtida'an inda jumhur al-muhaqqiqin fi ma laysa tariquhu al-balag. Yace ya gabata cewa abin da ya halatta ga Annabi sallallahu alaihi daga mantuwa da kuma halatta haka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen me inda jumhurul muhaqqiqin, cewa mafi yawan malamai masu tahqiqi sun halatta haka haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya sauka ƙasa sai yake magana akan yake cewa wa qawl man dhaba min al-mutasawwifati wa man tahawwama ila anna an-nisyana la yajuzu alayhi jumlatan la fi ma tariqul balagh wa la fi ma laysa tariqul balagh wa inma yaqa'u minhu suratu 'amdan liyasunna, ya ce wa hadha tanaqudun wa suratun la tatasawwar. So sai ya sake zuwa dai yi musu martani su waɗanda suke mutasawwifa, yake cewa wannan duka wahami ne suke kawowa akan su korewai batun mantuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Banda shi akwai al-Imam an-Nawawi a cikin Al-Minhaj sharh Muslim, shi ma ya faɗi wannan, yake cewa da ya zo yake ƙarƙashin wannan hadisin dai a cikin juz'i na 6 shafi na 76, sai yake cewa dalilin ala jawazin nisyani alayhi sallallahu alaihi wasallama fi ma qad ballagahu ila al-ummati. Akwai halacci cewa manzo Allah sallallahu zai iya mantuwa cikin abin da ya isar wa al'umma. Kenan ya riga da ya isar, da haka zai iya mantawa. Faɗi wannan kamar yadda shi al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ya kawo. Banda su akwai irin su Ibn Juzai mai littafi na At-Tashil Ma'ani Tanzil, shi ma ya kawo irin wannan maganganu, ya kuma rinjayar da a wannan ra'ayin na halatta mantuwa haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ikakka banganin malamai, sannan sai irin jayar da wannan ra'ayin wanda shine ake akai, wanda shine kuma shi Bazulla yake musu.
Yace wal awwalu azharu fa inna an-nisyana ja'izun 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallama fi ma arada Allah an yarfa min al-Qur'ani aw fi ma qada Allah an yansahu thumma yudhakkiruhu. Yake cewa wannan ya halatta manzo Allah sallama ya mantuwa cikin abin da Allah ya so ya ɗauke daga ayoyin Alqur'ani ya shafe su, au ko kuma cikin abin da Allah subhanahu ta'ala ya yi hukunci akan manzon Allah ya manta, sannan kuma daga baya Allah sai ya tunasar da shi. Yace wa min hadha qaulin nabi sallama hina sami'a qira'ata Abbad bin Bashir. Daga cikin irin wannan akwai zancen manzo Allah sallama lokacin da ya ji qira'a ta Abbad bin Bashir, ya ce laqad azkarani kaza wa kaza aya kuntu kan nasituha. Kaga nan ma shi ma da ya tashi Ibn Juzai sai ya kawo wannan a cikin littafin sa na At-Tashil Ma'ani Tanzil, juz'i na 2, shafi na 474. Ibn Kasir ma ya faɗi irin wannan maganganu, Badr al-Aini ya faɗi irin wannan maganganu cewa wa qala jumhur jaza an-nisyanu alayhi ay ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam bima laysa tariqul balagh wa at-ta'lim bi shart alla yuqiqa alayhi ko alla yuqaqa alayhi bal la budda an yudhakkirahu, cewa da sharaɗin dai kada a tabbatar da manzo Allah sallallahu kan wannan mantuwa, a tunasar da shi, ko dai zamanto tunasarwa ko kuma ta kai tsaye ko kuma tunasarwa ta wani daga cikin sahabbansa. Irin wannan maganganu al-Imam Suyuti ya faɗa a cikin Mu'tarakul Aqran fi Ijazul Qur'an, juz'i na 2, shafi na 465, ya faɗi irin wannan, yake cewa al-awwal azhar, ya ce fa inna an-nisyana jazun 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi ma arada Allah an yarfa'ahu min al-Qur'ani aw fi ma qada Allah an yansahu. Yace wa min hadha qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam hina sami'a qira'ata Abbad bin Bashir. Shi ba dai Suyuti da ya tashi mai kafa hujja, sai kafa hujja da wannan hadisi. Haka nan daga ciki akwai al-Imam Muhammad ibn Ashur a cikin littafin sana at-Tahrir wa Tanwir, da ya zo a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala sanuqri'uka fala tansa, sai ke cewa wal istisna'u fi qawli illa ma sha Allahu. Yace wal maqsud bi hadha anna ba'd al-Qur'ani yansahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam idha sha Allahu an yansahu. Yace abin da ake nufi da wannan cewa wanda daga abubuwa na Alqur'ani manzala zai iya mantawa idan Allah ya so ya manta. Wa zalika naw'ani, ya ce irin wannan guda biyu ne. Ahaduhuma, na farkon su, huwa azharuhuma, shi ne mafi bayyana, anna Allah idza sha'a da saka tilawata ba'd ma unzila ala nabi sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ya so sai ya shafe tilawa cikin abubuwan da ya sako da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nau'i na biyu sai ya ce ma ya'ridu nisyanuhu lin nabi sallallahu alaihi wasallama nisyanan mu'aqqatan, abin da yake bujiro manzon Allah sallallahu na manta wani abu mantawa ta dan wani lokaci, ka shana awarid al-hafizatul bashariyyati, kamar yadda ɗabi'a na ƙwaƙwalwa ta ɗan adam take, summa yuqayyidu Allah ta'ala ma yudhakkiruhu bi, sannan Allah subhanahu ta'ala sai ya sahale masa abin da zai tunasar da shi. So kaga duk wannan wa yake faɗa? Ibn Ashur. Da ya tashi shi ma Ibn Ashur abin da ya kafa hujja da shi shine dai wannan hadisi na Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, kan cewa lalle Allah subhanahu ta'ala idan ya ga dama zai iya mantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu. A shine istisna'in da ya zo a cikin ita wannan aya, sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Kenan kaga iya kawai Qur'ani idan aka tsaya ba tare da hadisai ba suna magana akan cewa lalle Allah ya yi istisna'i cewa idan Allah ya so. So wannan ra'ayi ne na malamai wanda kuma madogararsu shine Alqur'ani, madogararsu shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma mun kama magana ta Qadi Iyad kan cewa wannan baya nufin cin warware ainihin abin da yake na shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, baya nufin kokonto a annabta ta annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ba abu ne wanda yake dawama a kai ba, sannan ba abu ne wanda yake da alaka da iyarwa ba, domin wannan ya faru bayan manzon Allah ya riga da ya iyar da sako na Alƙur'ani. A ƙarshe kuma manzon Allah sallama yake cewa Allah ya ji kan wani da ya tuna min, wanda kuma dama shi ma Allah subhanahu ta'ala ya faɗa cewa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Abu na biyu a ƙarshen wannan maganar da ya ita ce a wata magana ita ma wacce take da ban mamaki sosai, da yake magana akan malaman hadisi cewa gashi an halatta manzo Allah sallama wai mantuwa, an halatta cewa manzo Allah sallama yana mantuwa, kamar ma wai malaman hadisi wal iyazu billah Suna so su ce manzo Allah ba thiqa ba ne ba. Alhali su duk wanda wai baya mantuwa, duk wanda kai afwan yake mantuwa a cikin malaman hadisi ma ba da ifi ne a wajen su. So wannan maganar da ya faɗa abu ne wacce take ita ma ta ban takaici da ban haushi, domin hasali a wajen malaman hadisi suna ganin babu wani mutum wanda baya kuskure, babu wani mutum wanda yake baya kuskure. Wannan ƙa'ida ce wajen malaman hadisi. Kai hasali ma malaman hadisi sun fitar da babi mai suna man haddatha wa nasiya, wanda ya zantar da hadisi sannan kuma me ya zo ya manta. Akwai littafi na al-Imam Suyuti, Tadhkiratul Mu'tasi fi man haddatha wa nasiya, wanda littafi ne al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala a cikin wannan littafin nasa sai da ya kawo nau'i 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 na waɗanda suka zantar da hadisi sannan suka manta, sai da ya kawo guda 37. Kuma waɗanda suka zantar da wani hadisi zaka samu majoratin su thiqat ne, amintattun malamai ne, amma ƙarshe suka zantar da hadisi daga baya kuma suka zo sun ma manta sun zantar da shi. Har ma a zo ana tambayar sa ana cewa hadisi kaza da ka faɗa, ya ce wallahi shi bai ma san wannan hadisin ba, ya ce bai iya tuna ma ya faɗi wannan hadisin ba, kuma da shi ya faɗi hadisin. To kaga babi ne ma na musamman a fagen ilimin hadisi cewa akwai athiqat, amintattun malaman hadisi da sun zantar da ruwayoyi daban-daban, ƙarshe kuma daga baya su ma manta sun zantar da su, amma ba wanda ya taɓa cewa da su wai ya ce su ba thiqat ba ne ba, domin wannan magana da ya faɗa kwata-kwata da bai ma san meye fannin ilimi na hadisi ba. Shi yasa Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, kamar yadda ya zo a cikin al'adabu shar'iyya a juz'i na 2 shafi na 144 da biyu, Imam Malik yake cewa man zallazi la yukhti'u, wane ne baya kuskure? Hakanan Muhanna yake gaya wa Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa kana Gundar yaghlid, cewa Gundar yana yin kusakurai a cikin hadisansa. Imam Ahmad ibn Hanbal sai yake cewa alaysa huwa minan nas, shin baya cikin mutane balle zaka zo kana cewa yana kuskure, shin baya cikin mutane ne? Wanda wannan magana ita ma tana cikin al'adabu ash-shar'iyya. Hakanan Imam Ahmad da kansa yake cewa ma ra'aytu ahadan aqallu khata'an min Yahya ibn Sa'id, ban ga wani wanda yake da ƙarancin kusakurai ba kamar Yahya dan Sa'id al-Qattan. Yake cewa qad akhta'a fi ahadith, yayi kusakurai a cikin hadisai. Al-Imam Ahmad bin Hanbal sai yake cewa wa man za yu'ra min al-khata'i wat tasif, wane ne za a ce ba zai kuskure ko ya tasifi ba? Wannan shi ma na cikin al'adabu shar'iyya, duk malam ya kawo su a ciki. So kaga malaman hadisi da suna ke cewa wane thika ne, wane thika ne, wane sadu, wane kaza ne, ba suna nufin wai cewa wai baya kuskure ba ne, ba suna nufin cewa wai baya mantuwa ba ne ba. A'a, sun faɗi cewa zai iya mantuwa, zai iya kuskure, zai iya taswifi, zai iya kaza, zai duk wasu kusakurai zai iya yi, amma ma'aunin shi ne kusakuransa idan aka kwatanta su da daidansa, kusakuran yan kaɗan ne. Shi yasa ma al-Imam Yahya dan Ma'in yake faɗa wata magana a cikin tarikh nasa, yake cewa man la yukhti'u fil hadith fa huwa kadhab. Duk wanda za a ce wai baya kuskure a hadisi, to wannan maƙaryaci ne. A wata magana tasa dai a cikin tarihin nasa yake cewa lastu a'jabu mimman yukhti, bana mamakin wanda me yake yin kuskure, inna mal ajabu mimman yuhaddithu fa yusib. Abin mamaki wanda zai zantar da hadisi sannan a ce me, sannan a ce yayi abin da yake ne daidai. Hakanan in ka koma ɓangaren abin da yake na mantuwar da malaman hadisi suka yi, nan ma zaka ga babi ne wanda yake mai yawa. Yanzu kawai idan da zai ɗauki ɗaya daga cikin littattafai da malamai suka rubuta a dangane da wannan babin, zai warkar da shi da yawa daga cikin abin da yake na cututtukansa. Misali littafi na Bayanul Wahm wal Iham Alwaqi'ain fi Kitab al-Ahkam na Ibn al-Qattan, wanda ya rasu shekara ta 628 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ibibi littafi na al-Ahkam na Abdul Haqq al-Ishbili, wanda ya rasu shekara ta 581 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai ga irin wannan abubuwan da yawa Na kusakuran waɗanda suke athiqat ne. Shi yasa al-Imam Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala, kamar yadda ya zo a cikin Alkifaya nasa, afwan, ba Alkifaya zan ce ba, ya zo a cikin Siyar A'lam an-Nubala, al-Imam Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala sai yake faɗa, ya zo a cikin Siyar A'lam an-Nubala a juz'i na 5, shafi na 279, yake wata magana lokacin da yake magana akan hadisi na sahu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa: fi hadha alhadisi bayanu anna ahadan la yaslamu min alwahmi wan nisyan. A wannan hadisi akwai bayanin akan cewa la anna ahadan, babu wani mutum, la yaslamu min alwahmi wan nisyan, da za a ce wai ba zai wahayi ba ko ba zai mantuwa ba. Li'annahu idza atara dhalika al-anbiya ghayrihim bidhalika ahra. In har mantuwa za ta shafi annabawa, to waɗanda ba annabawa su suka fi cancanta da a ce sun yi mantuwa. Wannan Ibn Abdul Barr, ɗaya daga cikin malaman hadisi wanda ya rasu 463, shi ke faɗi wannan magana. Haka lokacin da ake magana akan waɗanda suke da mantuwa, malamai da dama sun lissafo waɗanda za ka samu a cikin ruwaya suna da mantuwa, su faɗa su manta da makamantansu, wanda idan ka ce za ka lissafo, babu shakka suna da yawan gaske. Amma ta kai ga al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala yake faɗa wata magana, yake cewa: lam yaslam min al-khata'i wal ghalati kathir min al-a'immati ma'a hifzihim. Yace ba wanda ya kuɓuta daga kuskure, da yawa daga cikin manya-manyan malaman hadisi, duk da yawan haddasu da girman haddasu, amma ba su kuɓuta daga abin da yake na kuskure ba. Su da haka wannan magana da ya faɗa, babu shakka magana ce wacce take ba ta kama da wanda zai ambaci kansa a matsayin shehin hadisi ba, ba ta kama da wanda zai ambaci kansa a matsayin ƙwararre bijimin malami wanda ya san hadisi ba. Domin ko babi na mantuwa ma fasali ne mai zaman kansa cikin ulumul hadis, wanda ya zantar da hadisi sannan ya manta. Da haka dan an ce manzo sallama ya manta, ba shi yake nuni ga munin wannan kalmomi da ka sako su a haƙƙin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe, uwa musulmi, babu laifi ne ishara, duk da yanayin lokaci, zuwa ga wata gaba ta ƙarshe. Babu laifi mu ji me ya ce akai, sai mu rufe da ita insha Allah ta'ala.
Ba Muslim ne ma ya faɗo wa kansa sharaɗi ba, da Buhari da Muslim gano musu sharuɗan akai. Shi ne ya ce da hadisi sahihi da da'ifi ƙasadu sun nufi me suka nufa fi zahirin ma'ana, a cikin zahirinsa. A zahirinsa sahihi ne, a zahirinsa menene? Da ifi. To yi ƙasa lalƙada'a, ba wai wato ba ƙada'iyyar subuti ba ne, ba ƙada'iyyar subuti ba ne, shi ne lalƙada'a. Lalƙada'a ƙasadu lalƙada'a suna nufin ba abin yankewa ba ne don an ce sahihi a zahiri, an ce da ifi a zahiri. Shi ma da ifin ba wai da ifi ne a zahirinsa lallai mai raunin ba ne zai iya zama wannan ingantacce ne daga wajen manzo Allah. Shi ma sahihi zai iya zama ba sahihin ba ne. Ka ji kalmar lalƙaɗa. To shine duk inda aka fita karanto sharhin gashi na a ƙasa me suka ci.
أي حيث قال أهل الحديث:
Ta inda malaman hadisi suka ce:
هذا حديث صحيح.
Wannan hadisi ne sahihi.
فمرادهم فيما ظهر لنا
Abinda suke nufi da sahihun a cikin abin da ya bayyana gare mu. Kun ji?
عملا بظاهر
Fi ma zahara lana, a cikin abin da ya bayyana gare mu, amalan bi zahiril isnadi, aiki da zahirin sanadi. Wannan sanadin ba mu ga makareci a zahiri a ciki ba, koyayyen makareci kuma fa ba mu ga makareci a zahiri ba a wannan sanadin. Saboda haka sai muka yi hukunci da zahiri. Kaga zato kenan ko? Sai muka hukunci da zatonmu na zahiri da muka gani, ba na ƙasa na yanke ba, sai muka ce sahihi ne.
نعم. عملا بظاهر الإسناد.
Dan aiki da shi zahirin sanadin.
لا أنه مقطوع بصحته.
Kun ji ko? Ba cewa shi abin yankewa ne da ingancinsa ba.
في نفس
La annahu maqtu'u fi sihhati, ba wai cewa shi abin yankewa ne an ce sahihun wai ana nufin lallai. Ai ko da haka malaman suka faɗa, mu za mu gaya musu ƙarya ne ko da haka suka faɗa. To ai ga dalilan za mu ƙaryata da su. Abin da yasa su malaman suka ce ba a yanke ba ne an ce sahihun, ba sahihun bil yaqini ba ne, ba sahihun bil qada'i ba ne, Sahihun ne bizanni. Ta ci gaba da karantawa.
في نفس الأمر.
A cikin wannan al'amarin ba wai sahihi ne kada'an ba.
نعم، لجواز الخطأ.
Saboda halattuwan kuskure.
والنسيان.
Da mantuwa.
على الثقة.
A shi wanda kace siƙa ne ba zai ƙarya ba. Banza wofi, gashi ana gaya maka.
هذا هو الصحيح.
Haza huwa sahihu, to shi ne abin da ake nufi da sahihi.
الذي عليه أكثر أهل العلم.
Akan haka duk mafi kunzumin malaman ilimi akan wannan ma'anar suke.
خلافا لمن قال.
Sabanin wanda ya ce cewa labarin mutum ɗaya kai ka zo ka ce mana hadisin zuwa dai na Abu Hurairah ya faɗa.
إن خبر الواحد. يوجب العمل.
Cewa lallai yana wajabta sai an yi aiki da shi a zahiri, sabanin wanda suka faɗa haka. To wannan abin da yasa na ce muku ba saɓani, wanda suka ce haka ɗin cewa ai wato labarin mutum ɗaya yana wajabta a yi aiki da shi, wannan su ne kwaimawa a wannan fagen. Kuma da ka san shi kwaima wanda ba su isa a yi izina da saɓaninsu ba. Ai alƙali yana cewa wannan abin an yi ittifaki a ciki, sai in ce muku a akwai saɓani, wane ya saɓa. Ba muna yawan yi ba, muna yawan cewa ba ma karatun kwana 4 in dai a babin aƙida ne, sai ya ce an yi ijma'i, in ce a ba ijma'i ba, akwai suwa da suwa ne ba su fahimci haka ba. To amma me isa alƙali yake cewa an yi ijma'i? Saboda ba a yi izina da wanda suka saba daga wannan matafiyar ba. Ilimi ba zai tabbatar da ita ba, hankali mai kyau ba zai tabbatar da ita ba. Duk wanda ya saɓani akan sahihin hadisi ba da zato ba ne, hasani ba da zato ba ne, da'ifi ba da zato ba ne, to saɓaninsa bai isa a kalle shi har ya zama abin izina in an tashi ma a ce wai an yi saɓani ba. Faɗar an yi saɓani kawai wani haƙƙi ne na ilimi dan a sauke maka a ce ai abu kaza ma an yi saɓani.
To, wannan magana da malam ɗin ya yi, shi maganganu da suke na ban mamaki sosai. Alhamdulillah, mun yi magana akan batun malaman da suke yi magana akan cewa khabarul wahid yufidu al-ilm, wanda mun kawo manya-manyan malamai waɗanda shi yanzu yake cewa wai ba su kai a izina da su ba. Yanzu wane ne mai hankali mai lafiyan ƙwaƙwalwa zai ce Abu Amr ibn Salah, wanda ya rasu 643 bayan hijirar Annabi sallama, wai bai kai a izina da shi ilimin hadis ba? Wanda duk wanda ya zo a bayan al-Imam Ibn Salah to iyalun ne alai, kamar yadda duk wanda ya zo bayan al-Khatib al-Baghdadi iyalun alaihi ne. Duk wanda suka zo daga Khatib al-Baghdadi kafin zuwan al-Imam Ibn Salah sun dogara ne akan littafin Khatib al-Baghdadi. Haka duk wanda suka zo a bayan al-Imam Abu Amr ibn Salah iyali ne gare shi, domin sun dogara ne akan abin da ya rubuta cikin muqaddima tasa, ma'rifatu ulumul hadis nasa. To ra'ayin al-Imam Abu Amr ibn Salah cewa anna khabar al-wahidi al-muhtafi bil qara'in yufidu al-ilm, yana fa'idantar da yaqini. Kai kuma yanzu kana cewa ba su kai izina da su ba. Wani mai gangancin ne a fagen ilimin hadisi zai zo ya ce wai a Sheikh Muhammad bin Tahir al-Maqdisi mai shurut al-a'immati sitta wai bai kai a yi izina da shi a ilmul hadis ba? Wani mai gangancin ne zai zo ya ce wai Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu 852, wai bai kai a izina da shi ba, kuma shi ma wannan ra'ayinsa ne akan cewa yana tare da Abu Amr ibn Salah? Wani mai gangancin ne zai ce al-Imam Ibn Kathir, Ismail bin Umar ibn Kathir Abul Fida ad-Dimashqi, wanda ya rasu 774 bayan hijira Annabi sallama, zai ce wai bai kai a izina da shi a ilimin hadisi ba? Wani mai gangancin ne zai ce al-Imam As-Suyuti, wanda ya rasu 911, wai bai kai a izina da shi ba? Waɗannan su ne malaman hadisin. To kuma duk ra'ayinsu yana tare da cewa abin da Ibn Salah ya tahririnsa Suka ce sun ji, sun gani, sun yi biyayya, suna tare da shi. Wanda mun karanta maganganunsu a zaman farko. To yanzu kai kana cewa wai ba su kai, duk wanda suka saba ba su kai a izina da su ba. Babu shakka wannan magana kuskure. Domin waɗannan idan ka cire su, su ne daga ƙarni na 7 har zuwa yanzu, waɗannan su ne waɗanda za ka ce ana izina da su a ɓangaren abin da ya shafi hadisin. To kuma ra'ayinsu shine zance hadisi wanda yake khabarul ahad ana izina da shi, sannan kuma me hadisi ne wanda yake tabbatacce, hadisi ne wanda yake me yufidul ilm ba yufidul zan kamar yadda kake tunani ba. So da haka wannan maganar taka magana ce wacce take babu athara ta ilimi a cikinta, babu hikima, babu azanci, magana ce wacce take yashashshiyar magana ce. Shawarar da zan baka a ƙarshe shine ka ji tsoron Allah subhanahu wataala, Malam Bazullahi. Ka sani wallahi babu abin da ya kai ɗan uwanka ya baro shi irin ƙin karɓar gaskiya a lokacin da ta bayyana gare shi. Babu abin da ya jefa ɗan uwanka a cikin abin da yake ciki irin girman kai da ɗagawa da jiji da kai da ziga ta mabiya. Wataƙila zan iya cewa da kai wasu sun ga sun kai wani sun baro shi, yanzu kuma suka ga bari su raɓe a jikinka domin kai ma su kai ka su baro ka. Duk wannan ihun da wannan abarka sai ta Allah ta yi ba da ban kai ba da tuni yaƙi ya ci mu, menene na Malam Kabara, duk wannan kirarin ba irin abin da ba su je sun yi wa wani ba, ƙarshe kuma suka jefa shi cikin ramin da shekara da shekaru gashi nan ya kasa fitowa. So kai ma ka ba a hankali, ka yi taka tsantsan da masu kabbara ta ba don Allah ba, ka yi taka tsantsan da masu ziga domin kada su je su jefa ka cikin rami su baro ka, domin gashi yanzu ka fara shigen irin maganganun da yayanka ya zo yana yi, kana ɗauko hadisi kana cewa wai gashi nufin su ma su ce shi Annabi sallama ba ma fika ba ne ba. Kaga daga irin wannan maganganun mutumin naka ya fara, ƙarshe kuma ya je jefa kansa cikin abin da ba a fatan kai ma ka faɗa cikin irin waɗannan abubuwa. A ƙarshe insha Allah ta'ala hadisan da kake kawo a matsayin ishkali za mu yi ƙoƙari mu ga mun fito da su kuma daki-daki da izinin Allah za mu dinga warwara a kansu. Fatanmu shine Allah ya haska mana baki ɗaya, ya haska mana abin da yake na daidai ya ba mu ikon bin sa, ya haska mana abin da yake na kuskure ya ba mu ikon kauce masa. Sai mun haɗu a zama na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.